العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله ساداتنا المطهرين ومن والاه من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ومن الجدير بالذكر ما أخرجه أحمد في المسند. Na daga abin da ya kamata a ambata a cikin wannan shimfiɗa, hadisin da Imamu Ahmadu ya ruwaito a cikin Musnadu, Mustahalla Musnadi Usman Ibn Affan, a farkon musnadin Usman dan Affan, hadisi na 399. Hadisi na 399 da na 499, da Abu Dawud shi ma rawaci hadisin cikin Sunan na 781, Tirmizi a Sunanu 3086, wasa hahahu, ya inganta hadisin. Nasa'i a cikin Kubra, Kitabul Fada'il, babu Fada'il Qur'an. Ibn Hibban a cikin sahihinsa, hadisi na 43, da Hawi cikin Sharhu Mushkilil Asar, hadisi na 1195, Hakimu cikin Mustadrak, Kitabu Tafsir, juz'i na 2, shafi 221, wasu hahahu, shi ma ya inganta hadisin. Wafaƙau Zahabi, ya ƙarfafi shi kan haka. Bazaru ya rawaici wannan hadisi cikin Musnad nasa na 344. Ibn Shabba cikin Tarihul Madina, juz'i na 3, shafi na 115. Dara Kuɗini cikin Ilal, tambaya ta 276. Bai haƙi cikin Sunan, juz'i na 2, shafi 42. Ibnu Abi Dawud cikin Almasahif, shafi 39 zuwa 40. Muttaki cikin Alkanz, hadisi na 4767. Abu Ubaid cikin Fada'il Qur'an, Ambari cikin Almasahif ko ka Ibn al-Ambari, Nahas cikin Annasikhu wal Mansukh, Abu Nu'aym cikin Ma'rifatus Sahaba, Ibn al-Munzir a tafsirinsa, Ibn Kasir a Fada'il Qur'an. Dukan waɗannan da ma wasunsu sun roci wannan hadisi daga Abdullahi ibn Abbas. Ƙala, ya ce, Qultu li Usman Ibn Affan, na ce da Usman dan Affan, ma hamalakum ala an amattum ila al-anfal wa hiya min al-basani wa ila bara'atun wa hiya min al-mi'ina faqarantum bainahuma? Ibn Abbas ya ce, na tambayi Usman Ibn Affan, me yasa kuka nufi Suratul Anfal wadda tana cikin sab'a min al-masani, kuka kuma haɗa ta da bara'atun wadda tana cikin mi'in ma fawqal mi'a, kuka daidaita su kuma ba ku raba tsakaninsu da bismillah ba sadda kuke tara ƙur'ani? Me yasa kuka yi haka? Ibn Abbas yake tambayar Usman Ibn Affan, idan na tabbata gare su. Wada'tumuha fi sab'i duwali, kuka sa ta cikin as-sab'u duwal. Ma hamalakum ala zalik, me yasa kuka yi haka? Qal Usman ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana mimma yati alaihi zamanu yanzilu alaihi bi suwar zawatil adad. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance akan saukan masa daga surori ma'abuta adadi. Kana idza unzila alaihi shay'u yad'u, ko unzila na'am alaihi shay'u yad'u ba'da man yaktubu indahu. Idan aka saukan masa da wani abu daga wahayi, sai ke kiran yasa a kira masu rubutawa, ya kule ce da'u hadha fi surati allati yuzkaru fiha kaza wa kaza, ku sanya wannan aya a surar da aka ambaci kaza cikinta. Inda ma an sani surori duka an musu suna ne daga abubuwan da suka zo cikinsu. To sai ma ake ce ku sanya wannan misali a cikin surar da aka yi magana saniya, sai a sa ta Bakara. Ku sanya wannan cikin surar da aka yi maganar alayen Imran, sai a sa ta cikin Ali Imran, haka zuwa ƙarshe. Wa kanat qissatuha wa kanat al-anfalu min awail ma unzila bil Madina. Yace suratul Anfal na cikin farkon abubuwan da aka saukar a Madina, mana wahayi. Wa bara'atun min akhir al-Qur'an, ita kuma suratul Tauba na daga ƙarshen abin da ya sauka a Madina. Wa kanat qissatuha shabiyatun bi qissatiha, abin da yake cikin Anfal yayi kama da na cikin Bara'a. Faqubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zama ita Bara'a ta sauka a ƙarshen rayuwar ma'aiki. Aka karɓi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, walam yubayyin lana annaha minha, ba tare da ya bayyana mana shin bara'atun nan tana cikin Anfal ba ne saboda kamar su, ko kuwa ba ta ciki. Aka karɓe shi kafin ya mana wannan bayani. Wa zanantu annaha minha, ni kuma sai na tana cikin Anfal ne saboda kama. Fa min samma qarantu bainahuma, saboda haka na haɗa su. Wallam aktub bainahuma sadara Bismillahir rahmanir rahim. Wannan yasa ban rubuta layin bismillah na rabi, na saki layin da bismillah na rabi tsakaninsu ba, na haɗe su ba bismillah ba sakin layi. Wannan ita ce amsar da Sayyiduna Usman ya bawa Sayyiduna Ibn Abbas. Hadha alhadisu yanussu ala kauni tartibil Qur'ani bit tawqifi ada surati Tauba. To siyakin da wannan hadisi ya kunsa, dilalarsa shine tauƙifin dukan tartibin surori in banda Tauba. Tauba an aje ta a bayan Amfani ba da tauƙifi ba, da kintace na Sayyidina Usman bin Affan daidai da yadda riwaya ta nuna. Fa innaha kana tartibuha bi ijtihadi Uthman ibn Affan. Wa taqaddama min zalika qawl Malik. Mun karanta baya faɗin Imam Malik, inna awwala taubati lamma saqada saqada ma'ahul basmala. Yana cewa farkon niyya saraya, bismillah ta saraya tare da shi suka haɗi. Kenan idan an bi ta wannan zahirin, shi Ibn Affan radiyallahu anhu yana cewa ta sauka ne kafin a faɗi inda take, Allah ya karɓi ma'aiki, shi kuma ya sa ta a nan dan kama, ya jera su guri guda da ita da Amfani. Shi kuma Imam Maliku yana faɗa cewa sarayar da ta yi ne. To in mun kula za mu ga shi ma akwai ban tafin makaho.
Yawwa, to dama su muke ta bibiya yanzu, nukɗoɗi waɗanda suke buƙatar jam'i domin a jam'in nasu ko a yi tarjihi. Sai cikin annasikh wal mansukh na Nahas da tafsir cikin Mustadrak na Hakim da Kubra ta Baihaƙi ya zo cewa da Sa'id ibn Mansur cikin Sunan sun faɗi wani sababi wanda shi kuma ya saba da wannan, kuma shi ma sun ruwaito shi ne daga gun Usman Ibn Affan radiyallahu anhu. Ga yadda ya ce, kanatil anfalu wa bara'atun yud'ayani fi zamanin Rasulillah alqarinatayn. Da anfalu da bara'a sun kasance a zamanin manzo Allah ana kiransu alqarinatayn, marɓanya guda biyu ko tsareku biyu, haka ake kiransu. Fadda zalika ja'altuha fi sab'i diwal, ya ce wannan ne yasa na sa ta cikin sab'i diwal saboda muqaranarta da amfalu, ita ko tana cikin su. Wannan ya jawo tunda ana kiransu qarinatai ne na sa ta ciki. To duk da ya dan saba da wancan amma ya fi kusa da shi, cewa ma'aiki bai ayyana mai ba, yayi ijtihadi ne yake ganin ya sa ta can saboda ƙarina ce ne da ake kiransu, kuma zai zama ƙarina ce ne saboda kamar su a maudu'i. To amma dai bai zama kwabo da kwabo daidai da wancan ba, sai dai yana kusa da shi fiye da ta magana Imamu Malik. Sai riwayar Ibnu Abi Shayba cikin Musannaf, Daraqutni cikin Al-Afrad, nan ma sun kuma kawo wani sababi na haɗa tsakanin amfalu da tauba. Ga lafazin shi ne suka ce ƙala As'as ibn Salama ko Ibn Salama, As'as ibn Salama ya ce ƙultu li Usman Ibn Affan ko Usman Ibn Affan, na ce da Usman ɗan Affan, ya amiral mu'minin, ma balul anfali wa bara'atun laysa bainahuma Bismillahir rahmanir rahim. As'as ibn Salama ya tambaye shi cewa me yasa ba a rabi tsakanin amfalu da tauba da bismillah kamar sauran surori ba? Kala ya ce kanat tanzilu suratu fala tazalu tuktabu hatta tanzila Bismillahir rahmanir rahim. Dalili shine idan sura ta fara sauka za mu rubuta ta tana daɗuwa muna ƙarawa, radda ta cika shine sai mu ji an ce Bismillahir rahmanir rahim, ta nan muke gane sura ta cika. Da mun ji bismillah to za a shiga sabuwar sura, sai mu saki layi mu rubuta bismillah mu ɗora sabuwar sura. Fa iza ja'at Bismillahir rahmanir rahim kutibat suratul ukhra fa nazalat al anfalu wa lam tuktab Bismillahir rahmanir rahim. Sai zamana lamfalu ta sauka kuma ba a rabi tsakaninta da bismillah ba ma'aikiyarsu, ba a san fasilar lamfalu daga tauba ba kamar dai wancan na baya. Allah ya karɓi ma'aiki. To darasin shi ne wato kenan duka sauran surori an ajiye su a mahallinsu da isharar annabi, shine tauƙifi wanda muke magana kai bit tauƙif. Wannan nusus suna gaskata haka, dukkan surori da ayoyi an musu muhalli ne da tauƙifin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk da akwai riwaya za ta zo nan gaba daga imami shi kuma sabanin haka. To amma dai a yanzu muna bin abin daki-daki, muna fahimtar daga waɗannan nusus cewa wad'in suwar da ayoyi an yi su hasbat tauqif. Akwai wasu maganganun da dama wanda sai nan gaba za su zo. A yanussu hadha al-asaru ala kawn al-Qur'an bi ajma'i maktuban murattaban fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yana nuna in muka kalli siyaƙin Yana nuna mana cewa Ƙur'ani rubuce ke gaba ɗayansa. To yana sauka na rubuta, yana sauka na rubuta, ba a sanin sura ta cika sai an ji an saukar da sabuwar bismillah. To me ya wuce ba rubuta ɗin ba, har aka zo ƙarshen lamfalu, ita ce ta ƙarshe. Da kafin abin da shi kuma ragu a ciki shine faɗar bismillah tsakaninta da tauba, ko kuwa an tauba nake son in ce tsakaninta lamfalu ko rashin bismillah. Ma'aiki alayhi salamu yayi wafati kafin ya ayyana, saboda haka sai na Usmanu ya haɗe su. To ai wannan yana tabbata mana kenan alqur'ani an rubuce shi gaba ɗaya kuma a rattabe, sura tana bin sura, aya tana bin sura. Abinda babu kawai shine a haɗe gu ɗaya. Amma siyaƙin yana nuna tsarin na surori da ayoyi a zamanin manzo Allah gaba ɗaya ya kammala. To idan wannan ta tabbata kuma kun ga a can mun koma an samu na ƙaza da kuma wancan hadisi na cikin Buhari da yake nuna wasu ma akan a kawuna aka samu su, ana neman shaidu wajen tabbatar da su da sauran abubuwan da makaranta ba. Don haka akwai cibaɗiɗi da kitimulli a cikin al'amarin tattara ƙur'ani da dole a bi shi. Abin da ya sa kuga na muhimmanta shi, na bi abubuwan da malamai suka yi ne bai ban sha'a ba mafi yawa, sai ka ga sun ɗauko wani irin abu wanda sai ya sa kamar shakka, ga kuma hanya gajeriya. Da haka na ga yana daga aikin da za mu yi a wannan yunƙuri na Jawful Fara, wannan ɓangaren akwai abubuwa da jiɓi da yawa. Zan kawo amsila a nan yanzu, zan saba misalai don kusan wani abu. Ina tsallake rigingimu da yawa dan dai kar in dankare ku ɗaya. Wallahi al'azim, tun da muka fara ba ku ji na tauna isnadi ba, tun da aka fara. Sai dai idan abin ya ci ni in nisa in ce wasu sun ƙoƙarin sukan isnadin amma ya fi ƙarfinsu. To su waye? Magana ce. Me suka ce? Magana ce. Me yasa ban yarda da abin da suka ce din ba? Magana ce. Amma kawai sai in ta a cikin rabin minti mu wuce, wanda ita kanta da kyar karatu ɗaya ɗauke ta. Da ga goga an zo nan, ya kamata ya zama muna can baya ba a zo kusa da nan gun da ake ba. A jereren da na yi da lodin da na yi, ai bai kamata ya zama an zo nan gun ba, zuƙun yayi yawa. Yau na ce zan ɗan ba da misali na irin tuɓa-tuɓai da tsiga-tsigan da nake karo da su ta fuskar soye-soyen rai, musamman malaman nan mutaakhirai, musamman waɗannan muharrijai irin su Albani, irin su Shu'aibu Arnaud, irin su Ahmad Shakir, irin su Rashid Rida. Sun sa san rai ƙwarai a matsalar hadisan Ƙur'ani saboda suna ga takan rushe su za a huta da wannan matsalolin. Ko kaɗan ba ta haka ya kamata a bi ba. Abin da ya inganta ya kamata a bar shi ingantacce, a nemo wa nassi ma'ana. In zai yiwu a haɗa, a haɗa su. Idan ba za su yiwu a haɗa ba, to a bi ƙa'idar da malamai suka aji. Ai tarjihi, kuma tarjihin nan ai adalci, ko da abin da shi ake kai don matsalar kenan. Me yasa suke gudun matsalar? Mafi yawan abin da shi aka ginu a kai a cikin riwayoyi ba shine sahihi ba. Su kuma suna ga sun gaskiya ta yi kaɗan a juya a bita. Wannan ja suka dinga ƙaryata hadisai wanda ma'anar wannan ƙaryata manzon Allah. Zan ba da misali yanzu saboda ina son ku fara fahimtar wannan ɓangaren, irin matsalar da take cikin al'amarin. Wannan rigingimin malamai ba su gani ba, sun gani, ko in ce waɗanda suka gani sun gani. Domin gurin bibiyar hadisi ina tsintar maganganu. To ya suka da su? Wannan ne abin mara daɗi yake, hanyar da suka bi wajen warware mushkilar. Zan ba da misali yanzu da hadisin na Aisha, yadda su Arnaud su Ahmad Shakir suka ƙoƙarin magantar mas'alar ta kan irin wannan badakalar ta san rai, kawai a kawo soye-soyen rai wanda za a dai mu zo kan ɗauke lokaci. Allah kai mana magani. Da fata ana ji jama'a. Wa min al-jaddiri bil irad min bayn hadhihi riwayat ma akhrajahu ibn Abi Dawud wa ibn al-Anbari. Allahumma amin. Wa anhum al-muttaqi fil kanz. Daga abin da ya kamata in gabatarwa da masu sauraro, riwayar Ibn Abi Dawud, insha Allah ba daɗewa ba littafi zai shiga hannunku, ba da daɗewa ba mujalladi na farko zai fito, Jawful Fara insha Allah. Amma ta ba'aiki alayhi salatu wassalam da sahabin da ya zo ciya Rasulullah as'aluka murafaqataka fil janna, ina son ina roƙonka in zama maƙocinka aljanna. Sai ya ce sallallahu alaihi wasallam a inni ala nafsika bi kasrati sujud, taimakanni bisa kanka da yawan sujada don in samu damar kawo ka kusa da ni. In sha Allah littafi zai zama buge kan wata shekara in na samu ɗaukin ku ta fuskar a muhimmanta aikin. Magana dai guda ɗaya ce an sani, karanta uzurai cewa za mu yi kaza, muna kiran ka gu kaza, in dai da wannan to wannan ba zai ba, da aiki da yawa sai na dolan gaske. Amma ɗan dai bukukuwa, wallahi wannan aikin ya fi kowane buki. Da so samu ne kawai sai ran juma'a dinga zuwa in sallah in koma gida, shikenan in ta wannan rubutun. Girman abin ya kai haka fa, saboda faɗin abin da yawa. To yanzu irin wannan rubutun nawa ne a gaba na jama'a? Wai kutuna fa, kutuna da yawa, kuma kowanne wanne ne baya. To yanzu wannan rigin yamin ku ɗauko kumance da na baya kawai rigima ilimin tafsirin yi mai gindi, tabbatar da shi, halatta shi, magana ce karama. Gashi kuma yanzu mun faɗo mun yi dake cikin ulumul qur'an, mun gamu da ulumul tafsir, mun da ulumul qur'an, mun fara da nukuda ta farko, tauqif wajen jam'ul qur'an. A cikin muke ta wannan nutsu, kuma wallahi a saman ruwa ba a zurfinsa ba. Ina duba wasu abubuwan tsallake za su yi zurfi, wani abun ma kakka zo kana faɗa ba a gane ina kana ba. Wani abun kuma na gudun kan mu nutsa ya ɗauke lokaci wajen bayaninsa kan a fitowa da mutane shi. Daka nake tsitsintar al'amsalu fal amsalu. Allahumma amin. To wannan hadisi shine na 1781 a Kanzul Ummal, 4782, 1783. Amin. Daga Abdul A'la ibn Abdullahi al-Qurashi. Abdul A'la ibn Abdullahi al-Qurashi ya karbo daga Yahya ibn Ya'mur. Yahya ibn Ya'mur ya ce lamma faraga Usman min jam'il mushafi nazara fihi. Sanda Sayyidina Usman ya gama tattara nasa musafin, ko aka gama tattara masa aka kawo, nazara fihi ya duba ciki, faƙala ya ce a rashe an minan lahani ko min lahanin satuqimuhul arabu bi alsinatiha. Wannan ma wani karatu ne. Da ya gama duba ƙur'anin bayan sun gama aiki an kawo, sai ya ce to kun kyauta, kun yi daidai, amma na ga kusakurai a ciki da babu makawa larabawa za su gyara da harasansu. Satuqimuhul arabu bi alsinatiha, Laraba za su gyara kusakuran da harasansu. To wannan asari tabbatacce ne ta fuskar isnadi, kuma mai rikitarwa ne ta fuskar matani. Kamar Sayyidina Usman yana itirafi da cewa itirafu misal Usman bi anna fil qur'ani lahnan, shal qur'ani akwai lahani.
Wannan amrun yahtaju ila al-istidrak, yana buƙatar a bi shi a sannu wannan zance dan a gane me ma yake nufi. In an gane me yake nufin, a ga yadda za a daidaita maganar daga kar ta zama suka cikin Alƙur'ani. Ma'a ma fi hadal kalami min tanaqudi, tare da kuma in an kalli zancen za a ga akwai karo tsakaninsa da ayoyi masu yawa na Qur'ani. Kuma ya zama kama Amirul Mu'minin Usman Ibn Affan ne ya faɗa, to ai lalle ko sai an nemo mata ma'ana, dan zahirin ta tai karo da aya ta 1 zuwa ta 2 cikin suratul Kafi. Zahirin lafazin Allah na cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Lam yaj'al lahu, Allahumma amin, iwaja, babu karkata ce, qayyiman to dar yake. Sai kuma ga ce an gano lahani ciki, Laraba za su miƙar da shi, ina tutar, ina lam jalau iwaja, domin qayyimu kishiyar iwaju ne. Sadda aka ce ta qayyimuhu, labuda annahu qad iwajja, Laraba za su miƙar da shi, to ya karkace shi. Ko Allah ce lam yaj'al lahu iwaja, qayyiman miƙe ki. Bayan wannan lafazin na qayyiman kuma gashi riwa tana cewa satu qayyimuhul arabu bi alsinati. Kun ga da matsala. Amin. Har yau faɗin fi lahanun satuqimuhul arabu bi alsinati, ko satuqayyimuhul arabu, ko satuqawwimuhu yadda zuwa a wata riwaya, yana karo da aya ta 28 cikin suratul Zumar, Qur'anan arabiyyan ghayra dhi aywajin la'allahum yattaqun. To me Laraba za su miƙar? Allah na cewa ghayra dhi iwaji. Kun ga sai an yi karatu dole mai zurfi. Har yau aya ta 3 cikin Fussilat tana karo da wancan asari, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Fussilat ay dubitat wa hukimat wa uhkimat. To ba za satuqimul arabu fihi wa qad shahida lahu Allah bi hadha. To wannan karatu ne dole aya, dole mu shi, za a yi shi in Allah ya so. Me yasa na muhimmanta wannan nukɗa? An samu waɗanda suka yi tadawulinta har a aikace, satuqimuhul arabu bi alsinatiha. Daga nan ne wasu suka ce Hujjaju ya daidai bisa wasu gyacce-gyacce da yi a Ƙur'ani. Wataƙila sabuwar magana ce gun kuje, zakallahu khairan. Wataƙila ba kuwa ce cewa Hajjaju ya yi gyacce-gyacce a 11 Alƙur'ani shi da ƙashin kansa. Wasu suka ce daidai saboda dama ana kawo ƙur'anin, Amirul Mu'minin Uthman da ya duba ya ce Laraba za su gyacce-gyacce, ce dama ce ya bashi, don haka ya yi daidai. Bi mujibihi ajazu lidhalika saqafi al-ma'ruf bil Hajjaj ma qama bihi min ziyadatin fi musaf Uthman al-ma'ruf bil Imam. Da hujjar wannan suka fake wajen galatawa Hajjaju dan Yusuf abin da yayi cikin yi wa Alqur'ani gecce-gecce. Ga wuraren kaɗan daga cikin wuraren. Ibn Abi Dawud cikin Al-Masahif shafi na 49 ya ruwaito waɗannan guraren daga Auf ibn Abi Jamila cewa Hajjaju ɗan Yusuf as-Saqafi ghayyara fi Musaf Usman ahada ashara harfan, ya canja harafi 11 cikin musaf na Imam. Ga wasu daga cikin wuraren. Aya ta 22 ko 259 cikin suratul Baqara, lam yatasanna. To Hajjaju ya yi tasarrufi a wajen dab'in ya tasanna daga nun guda zuwa nun guda makaruna da haƙuri, ya tasannaha, ya mai da shi lam ya tasannaha, ya ƙara ha'un kenan.
Cikin suratu Yunusa aya ta 22, huwa allazi yunashshirukum ni asalin aya, huwa allazi yunashshirukum, huwa allazi yunashshirukum. Hajjaju shi ya mai da ita yusayyirukum, ya cire shini mai ruwa ya mai da sinƙe ƙasassa. Aya ta 15 cikin suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mimma in gairi yasinin ni asalinta, Hajjaju shi ya mai da ita mimma in gairi asini. Suratul Hadid aya ta 8, aya ta 7, wallazina amanu minkum wattaqaw lahum ajrun kabir. Hajjaju shi ya mai da ita wallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Na? Eh, shi kadai ne? To, na'am, ne mutum. To, Hajjaji ne yayi wannan. Eh, ila akhir tagayyiratil ida ashara allati adasa saqafi fihi, da isnadi ingantacce. To, suka ce daidai ne. Daga cikin dalilansu bayan waccan magana ta gabata, sun kafa hujja da wani hadisi sahihi wanda ummahatu suka kawo shi, ciki har da muwadda ta Imamu Malik, Kitabus Salah, babu salatul wusta. Imam Malik ya kawo shi nan, Muslim cikin Kitabul Masajid, babu man qala salatul wusta hiya salatul asr, hadisi na 629. Minkum din biyu ce kenan ko? To ai ba amil salihati bace wannan. Lazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. To ita ce waye mai da ita walazina amanu minkum wattaqaw ni asalinta, wattaqaw shi ya mai da ita wa anfaqu. Shi ya mai da ita wa anfaqu cikin suratul Hadid. Haka Ibn Abi Dawud ya kawo da isnadi sahihi. To mu tafi ɗaya hujjar mu ta gaba, za mu zo mu munakashar waɗannan al'amura ai. Daga nake ce muku muqaddima Jawbul Fara faɗin ta ya isa, ba dole mujalladi ɗaya ɗauke ta ba ko biyu, za ta iya wucewa. Domin wannan abubuwan da ake taunawa ne musulmi ba sa buƙata. Yanzu wannan mafiya yawan masu mun goron hadda yau suke jin wannan bayanin. To kun ga kowa da abin da aka hore mai. Ka fi na hadda, ni kuma fi ka sanin sirrin Qur'ani, ba shi kenan ba. To kuma yanzu wannan rigingimin ina jin an bar masu gorin haddan nan da su sai dai su aji haddar. Kai a bar ma mutum da ma Qur'anin da yadda can shine wannan wanda ake maganar. Aiki ne ja iya abin da na kawo a zaman nan, banda wanda zan gawo a gaba. A bar mutum da sai ka warware su dusan nan haddata kamata inganta. To kagan kana buƙatar kayi haddan, ni kuma in buga stamfi kan in ƙwace ka. Dan na gaban mutum da wannan rigimar ya zai da ita. Wataƙila shi yadda aka huwace mai haddan, ni kuma aka huwace mun ƙwace haddan ba ta kariya. Kun ga ashe in ka raina mun nawa, to buda ka guda rantanka ka ga tsiya. Dan lalle aka ce a sa yatsanka a garwashi a gasa shi a huda tumba, zaka ce ka haƙura. Ashe ba rigimar ba a hadda bace. Inda dai yanzu gashi daidai da nususin da muke kawo sahihai, abin da ka haddace din ma 1/4 ne na Qur'ani. Akwai buƙatar ka tabbatar ma da abin da ka haddace Qur'ani ne cikakke. Sannan da wasu ƙare-ƙare suna tafi gaba insha Allah ta'ala. Wannan ke na'am. To Allah ta'ala ya ba mu iko ya tsara mana ya ara mana lokaci. Wannan hadisi jama'a har yau daga marwaitansa Tirmidhi. Na faɗi Muslim ko cikin Salatul Wusta, hadisi na 629. To Abu Dawud ma rawaice shi a babu waqti salatul asr, hadisi na 410.
Tirmidhi cikin kitabut tafsir, tafsir suratul Baqara, hadisi na 2982. Nasa'i cikin kitabus Salah, hadisi na 366 da hadisi na 1146, babul muhafaza ala salatil asr. Abu Awana cikin juz'i na 1 a Musnad nasa, shafi 353. Ibnu Abi Dawud a Masahif, shafi na 84. Tahawi a Sharhu Ma'anil Asar na 1, shafi 173. Baihaqi a Sunan, juz'i na 1, shafi 462. Bagawi a Sharhu Sunna, hadisi na 386. Ahmad ibn Hanbal a Musnadu, juz'i na 40, shafi 505, hadisi 24,448. Sannan juz'i na 42, hadisi na 25,450, shafi 401. Daga Abu Yunus. Abu Yunus jama'a baran na Aisha ne, ko bararranta dan ta ‘yanta shi. Abu Yunus maula Aisha radiyallahu anha ƙala ya ce, amaratni Aishatu an aktuba laha masahifa ko mushafan. Nana Aisha ta umarce ni in rubuta mata Ƙur'ani. Wa ƙala ta ce, idza balagta ila hadhihi aya, in ka je gun wannan aya, hafizu ala salawati was salati wusta, fa azinni, ka sanar da ni. Kakka wuce gun sai kakka rubuta gun sai ka sanar da ni. Falamma balagtuha azantuha, da na kai wannan gu na sanar sheta. Fa amlat alayya, sai ta bani shifta, ta ce to ga yadda zaka rubuta ta, ba yadda kuke rubuta ta ba. Rubuta ta hafizu ala salawati was salatil wusta wa salatil asri wa qumu lillahi qanitin. To haka nake son ta ana Qur'ani. Qalat ta ce masa sami'tuha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi na cire ta haka. Qurtubi a cikin tafsirinsa da Fakhruddin Razi shi ma nasa tafsirin sun kawo ta da wannan lafazin, sun kawo kuma da wani lafazin, shine la taktuba ta umliha alayka kama sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqra'uha. In ka zo hafizu ala salawat, kakka rubuta ta har in baka shiftar ta irin yadda annabi yake karantawa, ba yadda ku kuke karantawa. Kun gana na Aisha kenan, na tana da ja game da yadda ake karanta ta, kuma yadda ake karanta wannan shine a Qur'anin hannunmu. Babu wa salatul asrin nan, a wata riwayar wahiya salatul asri. Tace kamar yadda na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amin yana karanta. To ya jama'a, a nan barin ɗan fito muku da irin zancen da suke akan irin waɗannan hadisai. Ga Shu'aib Arnaut abin da yake faɗa. Na taƙaita saboda ya tsawaita zance, amma ga hulasar maganarsa. In aka bi hulasar maganar Shu'aib Arnaut, za a ga yana ƙaryata na Aisha ne a kaikaice, ba kai tsaye. Wa zakara qawil an at-Tabari mafaduha anna kalimata wa salatul asr laysat illa tafsirun lil ayati wa laysat min al aya. Ya kawo wasu riwayoyi daga Dabari wanda yake nuna cewa na Aisha fassar aya take, ba tana nufin wa salatul asri ko wahiya salatul asri a wata qira'ar wahiya salatul asri na cikin su aya ba. Haka ya nuna, tare da yana sani ya take da gangan, ya san me take nufi, ƙaryata ta kawai kai tsaye. Ya yi bauɗe-bauɗe ne don ba zai fito ƙarar ce ƙarya take ba, domin duk abubuwan da ya ta faɗan nan, ya ce ɗabari ya ce, ya ɗabari ya ce, shi ma ɗabarin ya kawo da bakin tana cewa haka annabi ya karanta, kuma kana cewa fassara take.
A nan ɗin da muka karanta a wannan maraji'un barkatai, kun ji inda ta ce sami'tuha min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A Musnad ɗin da yake wannan soki burutsin akwai lafazin, kuma ta inda na tabbata yana sani, hari kawai yake mata a bauɗe ba kai tsaye ba, bai kawo lafazin sami'tu min rasulillah ɗin ya daidaita shi da maganganun da ya ba, sai jifa da shi. Kun ga yana sani, kawai ƙaryata ta yake ba gaske ba ne abin da ta faɗa. Wannan ƙari ne, dan da farko ma da ta inda ya ce ya za a tabbatar da Qur'ani da labarin mutum ɗaya. Kun ga ƙaryata ce wannan kai tsaye. Kenan ko ta ce Qur'ani ne ƙarya take dan ita kaɗai ce. Irin wannan usulubi ya dace. To idan ta zama na Aisha za ta yi ƙarya ta ƙara wa Allah zance, ya za a karɓa hadisinta daga manzan Allah kuma? Shi kenan hadisanta sun rushe duk. Wadda ba ta yi tawarru'in ba ta yi tsantsenin ta wa mahalicinta ƙarya ba, ya za a kuma a karɓi maganganunta kan mijinta? Mahalicinta ma ba ta tsoronsa. Daga wannan abin da ake faɗa baya ba zani shi ne. Idan ka yi wannan dabarun nan ga kuɓutar da wannan riwayar ka nuna ƙur'ani yadda yake hannunka ba, wannan ƙarin ba zai wuya shiga cikinsa ba. To kuma ya za ka yi da matsalar za ta biyo baya cewa ita kuma wadda ta shigar da wannan ƙari ta zama maƙaryaciya kenan, don ita ta ce a gun annabi ta ji ya karanta haka. Na kuma kalin riwayar take cewa ma sami'tuha min rasulillah ya sami'tu min rasulillah ya qara'uha, haka na ji annabi yana karanta ta. Ka gani? To irin wannan fa shine hanyar da na tarar suna bi. Wannan yasa na ga dole mu tsaya mu yi wannan batutuwa. Yanzu wannan hanya ce ta warwarewa ko da ƙara kwaɓar ruwa? Warware abu akai? Yanzu duk ɗumbin hadisan nan na Aisha sun zama ƙarya inda ya zama na ta ƙara wa Allah wannan kalmar da Shu'aibu Arna'ut da yake nuna haka. Wal yazu billah. Yace huwa khabaru wahidin. Wannan a sharhin da ya musnadu ne yake faɗa. Khabarul wahid. Yace khabarul wahid la yathbutu bihi alquran. Ba za ta yi da labarin mutum ɗaya ƙur'ani ya tabbata ba. To shikenan ƙur'ani ba zai tabbata ba da labarin mutum ɗaya, amma dai dole cikin biyu ai ɗaya. Shi da ya ba da labarin nan ya ce ƙur'ani ne, ko gaskiya yake ko ƙarya yake, kuma wannan dole cikin biyun nan sai an yi ɗaya. Ko ba haka ba ne? Mun yadda ƙur'ani ba zai tabbata ba da maganar ta ita kaɗai. To amma ita kuma ta faɗa ta ce ƙur'ani ne da ta ji daga annabi ya biya mata. Dole ya zama gaskiya take ko ƙarya. In gaskiya take, to ya zama nan Musa matan nan Musa wa annabi ne, Musa wa Allah. Warwarewa ce, tifkawa ce. Ko ya zama wal iyazu billahi yadda yake ta ƙoƙarin nunawa ƙarya ne, ba ƙur'ani ba ne. To shikenan, wanda yayi wa Allah ƙarya harafi ɗaya zai masa harafi miliyan. Wanda ya yin ƙarya ɗaya zai dubu. Don haka ina garantin sauran labarin da ta bayar wanda ba ma ƙur'ani ba su sunna ne, da wani hujja za a karɓa? Ta zama wadda'a kenan, maƙaryaciya. Bai wannan tunanin ba, bai tauna magana ba, bai juya magana ba, kawai ya dinga hauragiya, yana faɗan maganar da yana taɓa mutuncin na Aisha, yana rushe adalatta. Da haka za a warware matsalar? To kuna gani wannan. To daga baya ce gaban la subti fa dalla hadha al-kalamu ala dhiqi muhidihi bi baqi riwayat fi taqiqi hadhihi al-aya ma hadhihi ziyada. To da farko dai ne mamaki kamar Shu'aib Arnaut an cika littafan duniya da takharijinsa saboda ya isa yayi. Madabi'u suna hayarsa a biya shi da miliyoyin riyalai ya yi tarijin littafi a je a buga. Yana cikin siƙatun da aka yadda da su maɗabi'u suke zuwa a biya su jinka mai tsada ko jinga mai tsada su yi tahariji. Ya zo na wannan shirbucin. Wannan ya nuna tekunsa ƙuntatacciyar teku ce. Ina ya kai sauran riwayoyi da suke tabbata abin da yake faɗan nan ba gaskiya ba ne?
Ba fassara ba ce wannan hiya salatul asrin nan ko wa salatul asri, ƙari ne a wata ƙira'ar wadda annabi ya biya musu. Ba daga ita gada ya karwato ba, duk matan annabi alaihi salamu gaba ɗaya ka suke karanta ayan nan. Hafizu ala salawati was salatil wusta wa salatil asri wa qumu lillahi qanitin. Duk iyalan annabi ka suke karanta ta. Domin kuwa dama iyalan manzon Allah sun kasu ne gida biyu. Ƙwarai. In dai aka ce Nana Aisha ta ce, to dama Nana Hafsatu galiban tare suke, tim ɗaya ne. Kaji an ce Nana Ummu Salama ta ce, to an haɗi ma gidan annabi. Duk ragowar matan faɗa kowace in ce ga ɗakin da take, ga inda take sapotin, gaba ɗayansu. Biyun nan su ne kan gidan, Nana Aisha, Nana Ummu Salama. To, an karɓo daga Nana Aisha, wahiyya salatul asri ko wa salatul asri. An karɓo daga Nana Ummu Salama wa salatul asri. An karɓo daga Nana Hafsa wa salatul asri. Waye rago a gidan annabi? Ba rago mai magana a gidan. To, kuma ga guraren. Hazihi ziyada min gair Aisha, an ruwaito ta ta wata hanya min sa'ir ummahatil mu'minin, min hunna Ummul mu'minin Hafsa fi ma taqaddama iraduhu. Wa baya na karanta muku, to zan kuma ƙara muku. Idafatan ila anha ba'da rafd abiha li qabuli ziyadati, a can mahaifinta shi ya ƙi karɓa. Mun karanta? To fa kun san cewa tare da mahaifinta ya ƙi karɓar ziyadan nan, ita ta kafi kad asarrat ala ja'alha fi musafi al khas, da ta sa a rubuta mata nata Qur'anin, sai da ta sa wannan ƙarin da mahaifinta yake karɓa. Ta kuma wasiya dan a can ta ga kwamitin da suke rubutun, an zo a taɓa ni, an zo wasalatul wusta a taɓa ni. Aka zo ta ce ko sa wasalatul asr a gun. Haka annabi ya biya mana, mahaifinta ya ce ba za a karɓa ba. Ta kira baranta, za mu kawo isnadi yanzu. Ta ce ku je ku yi naku. Ta kira baranta, bararranta, ta ce rubuta mun ƙur'ani, in ka zo wasalatul wusta ka taɓa ni. Ga yadda riwayar ta zo. Wannan riwayar kuma tana cikin ummahatul asahhu kutubil hadisi muwadda. To tana cikin muwadda. Kitabu salah, babu salatul wusta, za ku ganta. Daga Amr ɗan Rafi'u. Abdurrazzaq a Musannaf, kitabu dahara, babu salatul wusta, za ku ganta a 2220 ko da biyu, 2202. Ɗabari a tafsirinsa, wanda ya kafa hujja ne da ɗabari a can, to da ya san ɗabari sosai da biya haka ba. A juz'i na 2 shafi 343, Ibn Abi Dawud a cikin Masahif shafi 85, Suyudi a Durrul Mansur juz'i na 1 shafi 302, ya azuwinsa zuwa ga masu riwaya da yawa daga Amr ɗan Rafi'u maula Hafsa. Amr ɗan Rafi' baran na Hafsatu, ƙala ya ce, istaktabatni Hafsatu mushafan. Hafsatu ta nemi radiyallahu anha na rubuta mata Qur'ani. Faƙalat ta ce, idza ataita ala hadhihi al-ayati fata'ala hatta umliyaha alayka kama qara'atuha. Idan ka zo kan rubuta wannan aya, to kar ka rubuta ta sai ka zo guna na baka shiftar ta yadda na haddace ta, kama qara'atuha ba kama fassartuha ba, yadda shi Shu'aib Arna'ut yake faɗa. Falamma ataitu ala hadhihi, yayin da na zo kan ayar, ya ce tace hafizu ala salawati. Qala sai tace uktub, rubuta ta kamar haka: hafizu ala salawati was salatil wusta wa salatil asri wa qumu lillahi qanitin. Har amuwa yana nan ciki.
Falaqitu Ubay ibn Ka'ab ibn Abi Rafi' ko Abu Rafi' ya ce falaqitu, na gamu da Ubay dan Ka'ab, domin ita nuskar waccan ta Musaf Usman a riwaya mafi rinjaye ta Ubayyu ce, ita ce magana mafi rinjaye mun zo tarjihi. Yace sai na gamu da Ubay ibn Ka'ab, na je kamar ya mai karar ga tafi abin da ta samu na ƙara a Qur'aninta. Na ce da Abul Munzir, inna Hafsa qalat kaza wa kaza, ga abin da Hafsa ta ce, na zo rubutawa ta ce lalle a ƙara wannan a ciki. Faƙala, sai Ubay ya ce huwa kama qalat, haka ayat take da ta faɗa. Shi Ubayyin da Musaf Usmanan nasa ne, shi ne ciyaman na Musaf Usman, a ƙira'arsa aka rubuta shi. To shi da kansa a waɗancan hanyoyi barkatai ya ce huwa kama ƙalat, yadda ta faɗa abin yake. Bai ce tafsiri ba ne, bai ce goge ba, bai ce raɓa ta ba, yadda Arna'ud ya faɗa, ya ce kamar da ta faɗa haka abin yake. Jama'a, kun ga wannan mai tahriji ya yi kasassaɓa ku da Zamakhshari cikin Kashaf ya kawo labazin la taktuba ta umliya alaiki kama sami itu Rasulullah ya qara'uwa, yadda Nana Aisha ta faɗa, ita ma haka ta ce da maulaha, wato Abu Rafi, kakka rubuta sai ka zo na gaya ma ita yadda Annabi yake karanta ta. To yanzu tare da haka a ce ai fassara take, an zo da sarrai ko ba a zo da shi ba? Kun ga abin da na ce muku dole mu tattauna matsalar wannan. Manyan da su ne ƙarshe a ilimin hadisin a yau su suke wannan bankaurar, kuma an buga millions na kwafin littafin nan ya cika duniya, duk masu tafsiri da su ake zuwa a kafa gilas a nakalta a je a ta bambami a ta surutu. To da Allah ya ni yanzu da waɗanda suka rubuta ma ɗin ka kwafu ko ka sa gilas ka leƙa ka gano, da su nake magana. Wannan abu da suka faɗa ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, ɓata ne, kuma ya waje ba a yaƙe shi. Kuma insha Allah ta'ala zan sa su a cikin turmi na hujja da taɓaryar dalili daidai da ƙa'idan nan tamu, nanu atba'ud dalil, sirfan kuma cikin nutsuwa na neman a ganar ba na neman a keta ba, da tsabar hujja zallata zan ƙalubalance su a inda duk suka wannan soye-soyen rai. Daka magana tana da faɗi, za mu daɗe a cikin wannan duhuwar kafin mu fita haske, saboda akwai maganganu da yawa. Kun ga a baya ban taɓa ɗaukan wannan layin ba, to duk waɗancan ma da irin wannan ɗan aska nake barin sa cocin lan ku ga irin abin da ke tsaga-tsagan da suke cikin duhuwar. Wannan hadisan da nake ta gaya muku ba wai kawai ƙyale su aka yi ba, amma hanyar da aka bi ta warware abin daɗa dukunkuna abin aka yi, ba a warware ba. Kai ka ce Arnaud bai ga Addurrul Mansur na Suyuɗi ba, juz'i na 1 shafi 303, ko bai duba Masahif na Ibn Abi Dawud shafi na 87? Suyuɗi ya azuwin wannan ƙira'a ga Waki'u ɗan Jarrahu cikin tafsirinsa, Ibn Abi Shaiba a Musannaf, Abdu ibn Humayd a tafsiri, Ibn Jarir a tafsiri, Ibn Abi Dawud a Musafi, Ibn Munzir a tafsiri, kulluhum, dukkan waɗannan marwaita, in ji Suyuɗi, sun karɓa daga Abdullahi bin Rafi ta kanwa Ummu Salama. Wannan magana Ummu Salama ake ta waɗancan hanyoyi duka, cewa uwar muminai Ummu Salama amaratu, ta umarci nata marubucin, shine Abdullah ibn Rafi, amaratu an yaktuba laha mushafan, ya rubuta mata Qur'ani. Falamma balaga, da ya zo hafizu ala salawati was salati wusta, qalat, sai ta ce to a nan uktub, rubuta hafizu ala salawati was salati wusta wa salatil asri wa qumu lillahi qanitin. Haka ita ma Nana Ummu Salama ta gaya wa marubucinta shiftar aya. Nana Hafsa Aka ta baya, Nana Aisha aka ta baya, Ibn Abbas ma a ɗayan riwayoyi haka ya ce, kamar yadda Suyuɗi ka a Durrul Mansur juz'i na 1 shafi 302, Ibn Abi Dawud a Masafi 83, Razi al-Kabir na 6 150, Zamakhshari a Kashaf na 1 376 shafi, Dabari ko Qurtubi cikin tafsiri na 3 shafi 209, dukkan su daga Nana Aisha da Ibn Abbas, dukkan waɗannan marwata. Hanya tagwaye, Nana Aisha da Abdullahi bin Abbas, annahuma qara'a, biyun nan sun karanta hafizu ala salawati was salatil wusta, suka ƙara wa salatil asri wa qumu lillahi qaniti. Ko bai san ma'anar qara'a ba? Qara'a ana magana Qur'ani aka ce qara'a, ka isa ka kawo mun wata luga ko wata dabara wadda za ta mai da ƙara'a fassara. Ƙara'a da na Aisha da Ibn Abbas ƙara'a sun karanta hafizu ala salawati was salatil wusta wa salatil asri, sannan wa qumu lillahi qaniti. Gashi mun samu hanya huɗu. Yana cewa khabar wahid, khabar wahid, khabar wahid, hujjar sa kenan, tunda ita kadai ce ƙarya take. To su ma nan duk ƙarya suke. Kai kadai kai ka san Qur'ani, kai ka san yadda ake tabbatar da Qur'ani. Nana Aisha bata sani ba, Nana Hafsa bata sani ba, Nana Ummu Salama bata sani ba, Sayyidina Ibn Abbas bai sani ba, kai Shu'aibu kai ka sani. Ma kulli hadha yaqul Arnaut hadha alquran khabar wahid. Tare da duk wannan hanyoyi, abin mamaki, mukharrij na duniya yana cewa labarin mutum ɗaya ne, waɗannan duk mutum ɗaya ne. Wal a'jabu, mafi ban mamaki faɗin sa, lam yuthbitha amirul mu'minin Usmanu fil mushaf al Imam. Amirul mu'minin Usman bai tabbatar da wannan aya cikin mushaf al Imam ba, dan haka ba Qur'ani bace. Duba irin wannan kwaban magana, danyen magana. Ya jama'a, ya lallahi al'ajab ko ya lillahi al'ajab. Ummul mu'minina Nana Aisha, Ummul mu'minina Nana Hafsa, Ummul mu'minina Nana Ummu Salama, tarjumanul Qur'an Sayyidina Ibnu Abbas, dukkan su suna cewa haka za sami'ina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qara'uha, da waɗannan asanidu da na kawo, suna cewa haka muka ji annabi ya karanta. Amma Shu'aibu yana cewa lam yusbita amirul mu'minin Usman fil mushaf, yana ba su martani da cewa amirul mu'minin Usman bai karɓi wannan qira'at ta annabi ba. To kun ji fa irin abin da yasa ake rigima da ni, dan na kasa gane wai wannan addinin da gaske muke ko da wasa. Waɗannan manyan sahabbai su haɗu kan qira'a, Shu'aibu Arnaud ya musata, a koma bayansa a bar su. To ni na rasa gane mai malamai suke nufi. Am inda humul gaibu hum yaktubu, am lahum aymanu alaina balighatun ila yawmil qiyamah, inna lakum aymanu inna lakum fi lama tahkumun. Wasu malaman nan wai ana yi musu wahayi ne? Yau su ce mana wannan, gobe su ce mana wannan. Ya kamata su tsaye da mu guda. In dai annabi nan a ko ina daidai yake, ya kamata mu sani a tsaya a ko ina daidai yake. In yan 50-50 ne, nan yanayi nan baya si bayani. Amma wannan wasan ni ba za a yi shi da ni ba. Wannan hanyoyin su inganta daga waɗannan manyan kamar Shu'aib ya musa, a buga a saki, a ci gaba da addini da wannan. Ana ce masa al'alimul allama al-muhaddis. Gaskiya da saki al'amarin nan. Mutanen nan fa akwai ba'alin shakku a ransu game da addinin nan. Shine bayanin da na muku ran da aka ruwa muka shiga can, cewa abin nan fa ya zama kamar kotun Shehu Juha. Sanka ya soki sa na so ni sa na soki sanka sai ka biya. A'a, na wani ya soki naka. A'a, ci fuskar shari'a ta canja, shikenan kuma ta canja din. Addini ya zama ka.
Inda a ce a kan ba ma annabi ne tun da ya faɗa magana ta ƙare, ba ka da ta cewa dole ka yadda, dole a tafi. Ana zuwa jima ka ce in ka bi wannan da matsala, kuma an yadda ya faɗa. Yanzu wannan hanyar warwarewa ce ko kuwa ketawa ce? To a duba duk za a ga abubuwan. Shi za a ga ya faɗi wannan ɗin, ya masa ƙira'ar, ya yi wannan zantuttukan du, ya juyar da wannan magana ta Abdullahi bin Abbas kafinsa na na Ummu Salama, na na Aisha, na na Hafsa, sannan ɗansu Abdullahi bin Abbas, da asanidu gaggagargar kakakakakar. Ai dan ma me jawo wannan ta taɓurzar da wannan galudayar, asanidin ba za su taɓu ba, da sun rufa kai. To asanidin sun fi ƙarfin ma wasa da hankali, da haka ba yadda za da isnadi aka dawo ake wannan galudayar. Insha Allah za mu fito da mafita mafi kyau. Sana qussu alaikum ahsanal qasas insha Allah ta'ala. Wannan ba hanya bace. Ana annabi ya ce kana cewa sai na Usman bai karɓa ba, wannan ba daidai ba ne. In an matsa gaba ku ce Abubakar ya ce in na yi kaza ina sane ni kaza ne, Umaru ya ce in annabi ya faɗa na saba mai ku yi min kaza, Usman din ya ce in aka kaza ne kaza, kuma a baya a zo a yi kazan kuma a kuma bar annabin, a kuma ƙin wancan abin da aka ce an ce in har ta faru an saba din a yi. Wani abu suke wani lokaci irin na 'yan haƙiƙa. Kun san su 'yan haƙiƙa idan suka haɗu da iri na sai su ce kai mahajubi ne, ba ka gane karatun ne. To su kuma irin waɗannan 'yan jabin malaman hadisin sai su ce wata ma'ana ce mai dukka, ka ba a hankali, lamarin yana buƙatar auna-auna ne da ilimin ka bai kai gun ba. To inda rigimar take kuma zai ga ce to kai da naka yi kai taimaka nunan, na zama ɗalibi kai malami na nuna mun, sai ka ji shuru. Abu ya zama barazana ko bai zama ba? To kaga ya zama barazana. In ilimi ne fito da shi, hal inda kun min ilmin fatukhrijuhu lana, in akwai ku fito mana da shi, mun ji ba mu da shi, ku kuke da shi, to amma sharadi ku nuna mana gashi mu gani, ba shaci faɗi kawai da ka ba. Amma da ka'idodin da suke faɗa, idza sahha al-hadithu fa huwa mazhabi, to qad sahha, qad sahha. Ku ƙara kan wannan kasancewar Amirul Mu'minin Usman, Shu'aib Arna'ut ya mance wani abu ko bai sani ba wata shi bai taɓa lazimtar neman shaida kan karɓa aya ba, bai bi littattafan ulumul Qur'an, musamman wannan ɓangaren da nake ga muku mai rintsi, wataƙila bai bi su da kyau ba. Waɗanda suka sha sharaɗi kan ba su shaida biyu wajen karɓar aya daga Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar, shi kan babu riwaya ɗaya ɗaya da aka ce Sayyidina Usman yana neman shaida in an kawo aya. Bari in kaya muku ga abin da shi, ga yadda shi yake bin, ga tasa hanya, kuma ga gunda za a je a duba. Shi kam yana karɓar aya daga gun mutum ɗaya ne, yana karɓa daga gun mutum ɗaya, baya neman shaida kamar da Sayyidina Abubakar yake ko Sayyidina Umar. Wannan yana nan cikin Almasahib na Ibnu Abi Dawud shafi na 81, yana cikin Mustadrak na Hakimu juz'i na 3 shafi na 401, yana cikin Kanzu na Muttaqi Alhindi shafi na 248 juz'i na 2 hadisi na 4777 daga Mus'ab ibn Sa'ad. Kala ya ce sami Usmanu qira'ata Ubayyin, Usman bin Abbas ya ji qira'ar Ubayyu da Abdullahi bin Mas'ud da Mu'az bin Jabal, fa khataban nas, sai mutane huɗu ba. Sun makale ce inna ma qubida nabiyyukum munzu khamsin ko munzu khamsa asharati sana, munzu khamsa asharati sanati, yau shekara 15 da karɓar annabinku.
Wa qad ikhtalaftum fil qur'an, gashi kuna sassaba kan qur'ani. Azamtu ala man indahu shay'un min shay, ala man indahu shay'un min alqur'ani sami'ahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lama atani bi. Ina dolata wa duk wani wanda, shine azamtu, ina magana da babban murya da duk wanda yake da wani abu na ƙur'ani gunsa da ya ji daga annabi, sai to ya dole ya kawo wannan abu. Faj'ala ar-rajul yatihi bil lawhi wal katifi wal asibi fihi al kitab. Wannan ya zo da allo, wannan ya zo da allon kafada, wannan ya zo da tankar dabino an rubuta ƙur'ani. Faman atahu bi shay'in, wanda ya zo masa da wani abu rubuce, kala sai ya ce anta sami'tahu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ka tabbata ka ji daga annabi? Eh, na tabbata na ji. Shikenan, ci ku rubuta. Sun makala, bayan an gama ce ayyun nasi afsahu, wa yafi kowa fasaha, ayyun nasi kaza, ayyun, zuwa ƙarshe. Mahallu shahidi dai nan, shi ba neman shaida, haka yake a cikin littafin hayya ibn Abu Dawud cikin Masahif, Ibn Asakir cikin Tarihi Dimashq, Muttaqi cikin Kanzul Ummal, hadisi na 4776. Wannan riwayar tana ƙarfafar wannan dan datsu mahallu shahidi. Fa kana ar-rajulu yaji'u bil waraqati wal adimi fihi al-qur'an. Mutum yakan zo masa da alqur'a da takadda ko jimammiyar fata an rubuta qur'ani ciki, hatta jumi'a zalika aksaruhu, aka tara mafi yawan abin da ke gun mutane na qur'ani. Summa dakhala Usmanu fada'ahu rajulan rajulan. Sannan sai na Usmanu ya zauna da su ɗaya ɗaya, mutum ɗaya, kowa ɗaya bayan ɗaya. Fanashe dahum, daban-daban ake shiga, ya kaɗaita da kai, ya maka magiya. Nashe dahum lasami ita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa amallahu alayka, zaka rantse mun tsakaninka da Allah, zaka rantse mun ka ji gun annabi kuma shi ya baka wannan shiftar ka rubuta. Fa yaqulu na an mutum ya ce i zan yi, ce to rantsi, a rantsar da shi. Kun ji girman rantsuwa. Da haka duk mutumin da yake ya san girman addini, ya san girman ma'aiki, to ya kamata ya san girman rantsuwa. Falamma faraga min zalika Usmanu, sai da ya gama wannan ɗaya bayan ɗaya rantsar da kowa, bai nemi shaida ba. Ina ƙalubalantar Shu'aibu inda gunda aka ce yana neman shaida, shi Usman Ibn Affan radiyallahu anhu ya faɗan gun. Ya faɗan gun har da zai ƙaryata na Aisha da cewa ita kaɗai ce, sauran ma duk su kaɗai ne. Ga riwayar, ga gun. Shi da yake cewa sai an fita mutum ɗaya gun waye ji, sai na Usman yana neman mutum fiye da ɗaya. Da za ka ce babu a musafinsa sun zauna da shi sanda ya tara, ya ƙi karɓa? Na'am, in an yi ai za a ruwaito cewa sun zauna da shi ya ƙi karɓa. Sai na Umar bai karɓa ba. Na'am, sai na Umar wani abu ne na hikima, na nafsa yassa ce, yana karɓa za a ga wani abu na surutu saboda ya sa sharaɗin can. An fahimce ni, kowa sai da shaida yarsa ta zo ba shaida ya karɓa ba zai yiwu ba, zai samu matsala. Saboda haka kakka kawo mana wancan zance. Ga dai wannan shi sai na Usmanu baya neman shaidan ma gaba ɗaya, balle kuma ya zama ummahatul mu'minina ne. To kuma in ma shaida yake nema ga shaidun, kowace ɗaya tana da shaidu biyu tare da ita. To da haka aka tara wannan alqur'ani. Sun maƙala man aktabun nasi qalu katib rasulullah Zaid ibn Sabit qala fa ayyun nasi a'rabu qalu Sa'id ibn al-As, zuwa ƙarshen dai abin da mun karanta shi wannan ƙarasha. Malu shahidi dai wannan shi ya jama'a ta kan wannan hanya Usman Ibn Affan radiyallahu anhu ya tattara Qur'ani, shi baya neman shaida. Fa min aina lahu anna Usman la yuthbitu al-Qur'ana bi khabari wahid? Ta ina ya samu cewa baya tabbatar da Qur'ani sai na Usman sai da mutum fiye da ɗaya? Kun ga rigima ce babba. To uwa uba ƙarshe shi Shu'aibu na ina ya kai Karatun da muka bi yanzu, Hajjaj bin Yusuf nan kansa yayi wasu abubuwa na ƙara-ƙara Alƙur'ani. Ka je ka goge, ka canja, da isnadi aka rubuta, kuma musamman gashi an san asalin yadda take. Kuma yanzu kana canja na Hajjajin, duniya za ta rikice. Ga ku kuma na faɗi guraren, za kuma ku ji tsit, an duba an ga akwai. Hajjaju ne ya canja gu kaza kaza ne, Hajjaju ya canja gu kaza kaza ne, Hajjaju ya canja. Sauri nake, ban ɗauko 11n duba. Na ɗauko min alƙilada ma a haɗa biljid. Mutane su dinga haƙuri da daddare, su dinga duba littafai. Ra'aytuka mashghulan bi jam'i dafatir wa khairun min al-jam'i ishtigaluka bil hifz, fama al-ilmu illa ma hawa as-sadr hifzuhu wa jada bihi inda al-mashahid bil lafz. Mutane suna ado da littafai akan kanta, da haka dole zanga shirin ne a gun tahqiqi. Ka zo ka afka na Aisha, kana can kana bacci kawai a AC, an tsada da kai, maɗaba'a ta baka miliyoyi, ka yi tarihi kana bacci. Za ka dole a samu wannan shirin nan a ciki. Gaba ta fahimci wannan. To da haka ya zami da Hajjaju? Shi shaida ce da shi kai? Shi bai ce ma annabi ba ne. Kawai cewa Usman bin Affan ya ce Laraba za su gyara, ni ma Balarabe ne. Ka dinga gyarawa, shikenan. To kun ga shi ashe sai na Usman ba ma maganar sahabbai yake ba, cewa Larabawa ma du ga shi nan Qur'ani da gyare-gyare. Haka yake a nan cikin riwaya. Shi Larabawa su duba su gyara. In ba ruwayar a ce babu. Ka zo ka sa wasu sharuɗa wanda kai baka faɗin da ka ciro su ba. Haka na cewa ba za a karɓi labarin mutum ɗaya ba, shi ko ya ba ƙofa buɗe ga Larabawa ma su yi magana. Satuqimuhu bi alsinatiha, satuqimuhu al-arabu bi alsinatiha. To ya zami da wannan? To mun karanta ayoyi baya can, mun karanta surori, za mu karanta wasu wanda wasu sahabbai suke ƙarawa, wasu suke cirewa. Rigima za ta zo kan rage surori bayan ƙara su, za a wutar ragewa ma. Muna tafi za mu zo gun cire wasu surorin kuma, cewa ba ƙur'ani ba ne. Da asani dogagagagagagar. To, yanzu Allah duk a bar wannan kawai mu tafi alif lam mim kawai, duk ga ilimi a zubi. Ya kamata kafin mu shiga alif lam mim, mu shiga cikin ilimi, mu san me alif lam mim tukun. Ga wannan rigingimu a ƙar. Muna son kawai a tafi a je ai ta labarai ne, Habibun Najjar da Qaumu Tubba da Ashabul Rassi da labaran nan duk kuna jin su. Wannan ne ba kwa ji. To kuma ya kamata a zo da sabon abu da mutane su samu karuwa, ma ai ta maimaita labaran da duk kun haddace. Ana jan ayar za ku ce yanzu zai ce kaza, sai ko ka ji ya kama faɗa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Gidan rediyon Gombe shine ƙarfe 3, ƙarfe 3 AM na dare kenan ko? Da kuma ƙarfe 4 na asuba. Ga masu cewa suna son san lokacin kama tashar, ƙarfe 3 da ƙarfe 4 na asuba. Gombe. Bi hurmatil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, son ganin ku da kyau.
يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Karatun tafsirin Jawful Fara kenan kuka saurara tare da Maulana a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahalil, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya.
Wannan dai shine zama na 38 a cikin jerin wannan tafsiri mai albarka. An gabatar da wannan zama kuma ranar Lahadi 27 ga watan 5 2018 miladiya a farfajiyar mujamma Ashabul Kahfi war Raqim, wato headquarter Ashabul Kahfi war Raqim. Kamar kullum, Auliya Allah Recording Center ya ɗauko muku wannan zama. Ga masu buƙatar waɗannan karatuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya 07033442835, sai 08068462572, sai kuma 081 48050923, akwai kuma 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lambata, wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan sarkin Ƙofar, a nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.